Ta ɗauki ɗanta ta kai shi tsangaya haddan Ƙur'ani. Da ta je da shi, yaro ƙarami ne, sai ta ce tana tsangaya, sai ta samu shi aran ma mai tsangaya, sai ta ce, "Na zo neman malam ne." Sai ya ce, "To, malam baya kusa, sai dai almajiri." Kuma shi ne malamin. Sai ta tafi, ta sake dawowa the following day, ta gan shi a wurin malam, ta ce, "Na zo ina tambayan malam ne." Sai ta ce, "A, malam ba shi ba ne na wannan, almajiri ne." Sai tunkuɗa malintar. Da ta juya sai ta tambaya, "Ina malam?" Sai ta ce, "To, ai shi kika yi magana." Sai ta ce, "To, ai ya ce ba shi ba ne." Da ta je sai ta ce, "Na kawo yaro ne karatu tsangaya." Sai ya saurare ta. Sai ta ce, "Amma kuma ka ce ba kai ne malam." Sai ce, "A, almajiri dai, almajiri, almajiri." Wato ɗabi'a ta ilimi, idan mutum ya fara karatu yana matashi, sai ya riƙa jin kamar duk duniya ba wanda ya kai shi. Shi kaman Imamu Malik ne, ko kaman Imamu Ahmad, ko kaman Imamu Shafi'i, ko yana jin irin shi Ibnu Uthaymin ne, ko Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Haka zai riƙa ji. Idan ya fara karatun haka yake haurawa. Lokacin da ya dan samu stability, ya shiga duniyar ilimin, sai ya gane shi ba malam ba ne. To a lokacin, a farkon da yake aka ce akar makala, sai ce, "Na'am, na'am, na'am," zaka ji yana yi. Amma lokacin da ya shiga duniyar ilimin, ya fahimci yaya ilimi yake, in aka ce akar makalla malam, sai ya ce, "Almajiri dai, almajiri dai." To ita rayuwar da take, kana farawa da almajiranci, sai ka kai malam, sai ka durkusa ka koma almajiri. To in ka koma almajiri, ba ka fita a cikin almajiri har ka koma ga Allah. Duk wanda kaga ya ɗauka ni akar makalla mu malamai ne, to bai kai gabar da zai fara sauka ya fahimci tawaliyun ilimin ba ne. Su Imamu Shafi'i rahimahullah har suka bar duniya ba su yadda su malamai ba ne. Ibnu Uthaymin rahmatullahi alai, ka duba, shine fa faqihul umma. Sheikh Albani rahimahullah, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, in ya kalli Ibnu Uthaymin cewa yake a kansa Allah ya masa baiwa da sarrafa fiqihu kamar yadda Allah ya sauwaƙe wa Annabi Dauda sarrafa ƙarfe. Yadda yake sarrafa ƙarfe ya ƙere ƙere, haka yake da fiqihu. Amma in yana magana sai ce, "Nahanu talabatul ilm," mu ɗaliban ilimi, mu almajirai. Ba inda zaka ja ce nahanu mashayikh. But a yanzu mutum da kansa sai ga sa a sheikh har ma da ma'arifa. Ita a sheikh din ma sai ya sa mata ma'arifa. Kuma wani in baka sa ba, bala'i za ku yi. Shi bala'i za a yi da shi, ba a ce mar sheikh ba. Harka ta ilimi tana da wahalan sha'ani. Bahaushe yakan ce, ko Tura sukan ce, wai drum ɗin da ruwa bai cika shi ban aka buge shi, me yake yi? Ƙara yake. Amma in ka cika drum da ruwa ka rufe, in ka dake shi, me yake yi? Baya ƙara, shiru ne. Amma in empty ne fa, ko kwabo ka ɗaka ka sai ka ji kan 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 kan. Amma in ka cika da ruwa ka kulle, in ka daka sai ka ji baya ƙara. To harka ta ilimi mu riƙa ɗaukanta da taka tsantsan. Karatu yana da wahalan sha'ani. Kuma da yawa da za mu amsa sunan malinta a Afirka, kashi 99 cikin 100 almajirai ne. Bai wuce kashi 1 ne malaman ba, bai wuce kashi 1 ba. Na ji wani clip na ɗan uwa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala. Iyali na ta kunna mu, yana magana da ɗalibai, ya ce fa shi almajiri ne, ɗalibi ne fa bi ma'anar kalima, ba fa wai tawali'u ba ne, da gaske almajirin ne. Amma ka je ka duba sirarsa tun haihuwarsa a Makka, digirinsa first class, MSc first class, PhD distinction, da kammala wannan ya dawo, ka duba mu'allafat nasa. Amma duk da wanne ya ce ba fa tawali'u ba ne, da gaske ɗalibin ne shi, kuma har ga Allah da gasken yake faɗa. Amma kashi 90 cikin 100 masu karantarwa in suka zo gabansa almajirai ne. Amma wani wanda a majalisin ilimi ma idan ya zo bai kai ya zo kusa da kusa ya ja baki a fassara ba, in ya ritsa wasu a anguwa sai a riga akar makalla ya shek, sai riga na'am. To harka ta ilimi sai mun bi ta a hankali. In ba haka ba, kana fara karatu baka ƙoshi ba, sai jahilai su mai da kai shaihi. Shi yasa da dama masu tashi da karatun addini, wani bai yi karatun shekara 20 ba ma a rayuwa, amma ba zai iya zuwa ko ina ya ji wa'azi ba, ba zai iya zuwa kowane majalisi ya koya ba, wai kada ya je gaban manyan malamai a ce shi ma almajiri ne. Ita ce wata fitinar da muke ciki, musamman sharrin social media. Kowa zai iya buɗe shafi a Facebook ko a Twitter, sai a hasko shi da kamera. In a karatu ba zai iya sanuwa ba, to sai buɗe chapter zage-zage don a san shi. Saboda in za a shiga duniyar ilimi, a haddan Ƙur'ani babu wanda zai san shi, a tafsiri bai san tafsirin da za a san shi ba, fatawoyin malaman duniya bai isa ya zauna ya magana a kansu ba, hadisan bai gama hakikanin haddace su ya san hakikanin ma'agana ba. To dole sai ya zama wata ɗabi'a ce kuma ta me?
Ta daban, amma ba ta ilimin ba, ba wai tsagwaron ilimin za a zuba ba. In tsagwaron ilimin ne, to yana da yaƙinin ba za ka san shi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda ayar ba za ta zo daidai ba, hadisin ba zai zo daidai ba, ƙur'anin ba a haddace shi ba bare a fahimci hakikaninsa, tafsirin magabatan babu. To mutum sai ɗauki wata ɗabi'a ta daban, wannan ba daidai ba ne. Karatu mu bi shi a hankali, kuma mu riƙa roƙon Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Ba dukkan ilimi ne yake da amfani ba, ba dukkan ilimi ba ne. Ka samu almajiri a yanzu da bai wuce haya Islam ba, ya ɗauki Sheikh Abdulwahab Abdallah masalan, ko Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, ko Sheikh Abubakar Alhaji Muhammad, ko Professor Mansur, or any other shahararren malami da suka yi bincike na ilimi. Yaron haya Islam sai zama wai shine zai riƙa musu naƙadi, kuma kan matsalar da kwata-kwata bai fahimce ta ba, kwata-kwata bai fahimci matsalar ilimi ba, amma zai iya zama ya riƙa naƙadi. Maimakon ya kira ko a waya ya ce, "Akaramakalla, na ji an ce kaza, ko za ka kare mu?" In akwai kuskure a gyara masa, in yana da wani magana zai iya faɗa, za su iya karɓan kuskuren su gyara in kuskure aka yi, saboda babu ma'asumi. Kowa yana iya yin fatawa ya canja. Haka su Imamu Malik suka yi. Imamu Malik ya taɓa cewa tsefe yatsuwa alwala bidi'a ne, amma ɗalibinsa Ibn Wahab ana tayi sai ce, "Akaramakalla, akwai hadisi fa kaza da ya gani." Da aka dawo washe gari sai ya ce, "A ashe jiya na ce bidi'a ne, amma yanzu mun ga hadisi cewa sunna ne." Matsala ce mai sauƙi. Imamu Shafi'i ya ga Imamu Malik ya yi kuskure a fatawa, ya gyara masa. Ɗalibinsa ne, a gidansa yake a lokacin. Wani ya zo kalli matarsa ya ce, "Anti talika in lam takuni ahla min alqamar." Ke sakakkiya ce in baki fi wata kyau ba. Kaga yayi at-talaq bi shart, wato shika da sharadi. Shika da me? Da sharadi. Yanzu sai a bincika, in wata ta fi matarsa kyau ta sako, in wata ba ta fi matarsa kyau matarsa ba ta sako ba. Yayi magana je sa Imam Malik. Imam Malik a dare ne ya gaya masa, ya daga kai ya kalli wata, ya kalla, sai ya ce, "Wata ta fi iyalinka kyau, don haka iyalinka ta saku." Mutum sai ya wuto yana shafan kai. Imamu Shafi'i ina waje sai gan shi ya ce, "Masu wa mal ijaba, me ka tambayi malam, wace amsa ya baka dan mu ma mu karu?" Ya ce ga abin da ya faru. Sai ya ce, "A an dai haka ne, mu je gaban malam." Bai canja fatawa, sai ya ce mu je gaban malam din. Suka je, ya ce, "Malam, amsar da ka bashi ne nake ga ina da wata fahimta daban." Ya ce, "Menene?" Ya ce, "Ni fahimta ta mutum ya fi wata kyau." Sai ya ce maka, "Me dalilinka?" Sai ya ce, "Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce, wattini wa zaitun wa turi sinin wa hadhal baladil amin." A aya ta 4 sai ce, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Allah ya ce mun halicci mutum mafi kyan daidaituwa, fi ahsani taqwim, siga ce ta mubalaga. Imamu Malik sai ya shiru, sai ya ce, "Alhaqqu ahaqqu ayyutaba." Gaskiya ya dace a bi a koda yaushe. Akhta Malikun wa asaba Shafi'i. Bawan Allah, ka je ka, ni na yi kuskure, ɗalibi Shafi'i ya dace, ka je, matarka ba ta sako ba. Ita matsala ta ilimi mai sauƙi ne, sai mu bi harka ta karatu a hankali a hankali, mu fahimci karatun, mu zauna mu haddace Ƙur'ani, da shi ake farawa. Bayan koyan ɗabi'u da sanin kaɗaituwar Allah, ba abin da ke da muhimmanci gaban haddace Ƙur'ani. Sai ka haddace, na biyu a zo a san ma'anarsa, na uku a yi aiki da shi, saboda a masadir na shari'a Ƙur'ani number one ne. Ƙur'ani number one ne, saboda Allah ya alkawarin kare shi ba bata a cikinsa, tare da kuma sunna ingantacciya ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kuma a nan bisa ga fahimtar magabatan ƙwarai, ba bisa ga fahimtar ka ba. A'a, yadda magabatan ƙwarai suka fahimta haka ake buƙata mu fahimta. Don haka ɗalibai, nasiha ce mu riƙa kiyayewa a harka ta ilimi. In wanda kake zaton ya fi ka fahimta ko ya fi ka gogewa a karatu ko ya fi ka sani, gabannin kai wani inkari, kira wayansa ka tambaya. In akwai wani abu da yake na gaskiya a bakinka, babu kokwanto zai karɓa. Babu kokwanto in ka gaya masa zai karɓa. In akwai abin da baka fahimta ba, zai fahimtar da kai. Amma in ka zauna ka duba wanda ya fi ka ilimi da shekaru da gogewa da mutunci, sai kawai ka kafa wani mutane a tsukinku sai ka zage shi, na zai kula ka? Wani mutum ya zagi Almutanabbi, sai aka ce, "Almutanabbi, me yasa ba za ka rama ba?" Ya ce, "Ta ya za a yi na rama? Shi ya san mu ne da darajar mu yake zagi. Shi ban san shi da daraja ko mutunci bare na amsa. Idan na amsa zai shiga tarihi a san shi. Haka ba zan yadda in shigar da shi tarihi a san shi ba. Ba zan yadda in ba shi wannan popularity a tarihi ya zama wai wane yayi a kaza a kansa ba." Akwai Al-Aziz ibn al-Mu'iz al-Ubaidi, sarki ne babba a ƙasar Misira aka yi.
A lokacin akwai wani sarki da aka yi Andalus. Andalus shine ƙasar Spain da France da wajen Portugal a yanzu. Ƙasa ce, daula ce ta musulunci, wajen shekara 800 musulunci ya mulke ta. Sai shi Al-Aziz, sai afwan, Aziz bin al-Mu'iz al-Ubaid, sai ya yi wasu maganganu, ya ta zagin shi Alhakam bin Abdurrahman, sarkin Andalus. Aka zo aka ce masa ga abin da wane yake faɗa. Ya ce, "A'a, me yasa baka ba da amsa ba?" Ya ce, "Ni an san ni, an san darajata, an san asalina, shi yasa yake yi. Ina faɗa a yanzu na mai da shi mutum, sai dai na yi shiru, ba zan mayar ba." So wannan yake bayyana mana ita magana ta ilimi, idan za ka yi ta, ka yi ta da ƙarfin hujja, ba da zagi ko cin mutunci ko ƙazafi ko sharri ko zuƙi ta mallaba. A'a, ka kawo ƙarfin hujja. Aya kaza ta ce kaza, malaman tafsiri kaza sun ce kaza, sahabi wani ya ce kaza, tabi'ai wani sun ce kaza. In ka duba Majmu'ul Fatawa, mujalladi na kaza, shafi na kaza, an ce kaza. In ka duba Aljami. To shi ilimi da hujja ake yi. Imamu Shatibi rahimahullah ke cewa law kana mujadala